Na ce so da yawa ana yin taro, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk taro wasu na amfanuwa da shi, wasu suna asara da shi. Sallama ta musulunci a yi ka ji kamar an kira maka wasu verses daga cikin littafin da baka taba sani ba. A yi maka sallama, amsa yin sallama wajibi, amsa ta kana da lada. Sai taro na musulmai ya zo, aka yi sallama, lokacin kowace take kawo kalan yadda ta ga dama za ta yi, kuma umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda aka yi muku sallama, ku mayar da wacce ta fi ta kyau. Amma idan aka riga aka zo taro, kowa da abin da ya kawo shi, kowa da abin da ya kawo shi. Saboda haka ni zan ci gaba da abin da zan yi, amma ni ba topic zan dinga ɗauka ne akan maganar Malama Juwairiya. Amma kwata-kwata na yi ta tunanin in ɗauki abubuwa da yawa wanda zan yi yanzu yanzu na aka birkita ni. Amma abin da nake so mu fara magana a kai shine duk kalan abin da za ki yi cikin rayuwarki, duk kalan abin da za ta yi cikin rayuwarta, amarya duk abin da za ta yi a rayuwarta, ni mai magana ga mai kyamara, a ji tsoron Allah. Fa in lam takum tarahu, fa in lam takum tarahu, hu damir ila man? Ila Allah. Hu fa innahu, hu din Allah ne a wajen. Idan baka ganin Allah, Allah shi yana kallon ka. Saboda haka idan aka taru irin taro ko a zaman gida, abin da ni kaɗai bayani na ɗan kaɗan, saboda malama ta ta riga ta gama magana gaba ɗaya. Ni ɗan abin da zan yi shine ikhlas fil amal. In za ki kirsa, in za ki yi don Allah, in za ki yi don ma wane tsiya ne, duk kalan aikin ɗaya a niyya ake shan bamban. A niyya kadai ake shan bamban. Matar da za ta taƙarƙare, ina malama, amarya, salamu alaikum. Eh, duk aikin da za ki yi wa mijinki, na ba kyamara baya. Zauna. Wayyo, ba zan iya ba. Salamu alaikum. Ba akwai abubuwa da ake ce musu wai ki kirsa ba? To in kika aiki, aikin na kirsa din, wallahi niyya kada yake sha da aiki dan Allah. Wata za ta ce kirsa. Eh, kirsa a dai yi shi dan Allah. Tunda suna suka canja. Sunan canjawarsu kawai ki ja Allah a zuciyarki, ke zaki mishi dan Allah. Wata rana na Fadima, Allah ya ƙara mata yarda. Ban ji kun ce mata amin ba. ‘Yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma zuciyarsa yana santa, ya aurar da ita ga wanda yake so a 'ya'yan 'yan uwansa don kar ta yi nisa da gida. Sayyidina Ali ya shigo, da ya shigo sai ta gan shi ya shigo a turbine. Ni gajiya nake da zama. A'a. Ya ce zauna. Kuna ji ko? Saboda haka tana kallon shi sai ta kalli irin yadda ya fita ba haka ya dawo ba. Ita kuma ta san bata mushi komai ba. A cikin mataye irin na yanzu ba abin da suke farawa sai tuhuma. Ni ka tafi lafiya kalau, ka fita ba abin da muka yi da kai, da yake ni ce shara, an ka ɗebo bakin cikin ka a waje sai ka zo ka sauke min a gida. Ƙwarai, ƙwarai, idan ba ta yi ya kai wannan ba ma za ta ce ni na ɓata masa, wata har ƙara za ta kai. Cewa zai fita lafiya ba mu komai ba, in ya shigo sai ya zo ya tagumi wai ran shi ya ɓaci. To sai ya dinga ɗauko rigimar waje yana dawo min da ita gida. Lokacin da Sayyidina Ali ya shigo, ita bata kula shi ba, ta mishi sannu da zuwa ya zauna. Sai ta fara tunanin me yake so, me yake so. Sai ta je ta ɗauko wannan, sai ta zo ta ajiye a gaban shi, sai ta juya. Sai ta ɗauko wannan abin da yake so, sai ta juya, sai ta zo ta ɗan mishi ‘yar magana, me zan kawo maka? Na ga kaman kana gajiya, ce ba komai. Malamai suka ce sai da ta taka so 69. So 69.
Ta taka tana kaiwa tana kawowa, ta mushi wannan, ta mushi wannan. Zan tsaya daidai nan. Matanmu, idan namiji ya dawo gida ba irin yadda ya fita ba, wallahi wata sai ce kamar za ta rufe shi da duka. Kullum sai ka ɗauko masifar waje ka dawo min da ita, ni mai na maka, ni ban maka komai ba. Ta tsire shi da maganganu mara daɗi har ta tura shi ya gwammace gara waje. Akwai wani mutum, zan sake da kan wannan maganar kafin tafi. Sai su zo su yi hira a wani waje, sai a tashi za a tafi, sai ce ku banni zan ɗan huta. Sai a ce mu yi mu tafi mana gida, mu yi mu tafi gida mana. Sai ce gara in ɗan zauna in ɗan huta tukuna, an jima sai in nayi mangariba na isha sai in tafi. In yayi mangariba ya isha, sai 9, 9:30 yana unguwar, ba zai iya shiga gidan ba. Saboda me? Saboda jarabarta. Kuma shi ya mata, shi ya jawo, ba shi ba. Ta tsinci abin ne, amma babu wanda ta fi rainawa ta sauke sai wanda zuwa an jima zai ce mata gyara. Saboda haka bari ta disflash kafin lokaci. An yi magana akan Nana Fadima, muna kan magana. Sayyidina Ali idan ta kai ta kawo sai ya ce Fadima kenan, sai ya kyalkyale mata da dariya, kuma mahaifiyar shi sunanta kenan. Sunanta kenan. Yana ce mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mata ummu abiha, ummu abiha, babar babanta. Babanta ta ina? Ta cikin Sayyidina Ali, domin ƙanin shi ne. Sai ita ma yana mata wannan ummu abiha. Yan makaranta, ku mai da hankalinku. Saboda haka ta yi ta takawa har sai da ta yi wannan 69, ya ce Fadima zo ki ji, zauna, zauna. Ta ce to me ya ɓata maka rai? Sai ya ce ki yi haƙuri dai tukun, mu bari sai gobe. Ita ce a ita yau take so. Ya ce wato ni ƙa'ida ta, raina in ya ɓaci, na yi imani in na shigo gida a nan nake samun nutsuwa. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Kuma matayenku su ne nutsuwarku. Duk inda ka samu damuwa, mace ce ya kamata ta yi. Za ki dinga jin mamaki, wani ana mishi tayin ya ƙara aure yana ce bai san wata zai kwaso ba. Ba ba shi da sha'awar auren ba ne. Ai gaba ɗaya aure ba gaba ɗayan shi an yi magana akan jima'i ba ne. Gaba ɗaya aure ba an yi magana akan jima'i ba, sai dai in ba jima'in zai iya zama illa. Amma aure duk an yi magana a cikin aure ba manufarsa shi kaɗai jima'i ba ne. Saboda haka wani ma yana da damuwa kamar yadda malama ta ce, amma suna zaune saboda lokaci lokaci za a iya ɗauke wa juna damuwa. Amma idan wani ya ce shi yana yin so 10, wani so 8, so 5, so 6, wani so ɗayan da ƙyar yake yi, kuma za ki ɗau gari ne ki dinga cewa ke so ɗaya? Namiji shi yana da iko ya burkice, ɗabi'arsa ce. Yana iya burkicewa sa ɗabi'arsa, amma mace tana iya kamewa don kunya. Za ta kame don kunya, kuma ita ta san yadda za ta bi da shi namijin. Ko da tana da wata sha'awa, sai dai ta yi mishi nuni, in bai gane ba za ta iya haƙura. Shi ko in yayi haƙuri zai cutu. In yayi haƙuri shi zai cutu. Saboda haka gashi nan dai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu daban-daban muke, gashi duk mutane ne, amma kowa da ɗabi'arsa. Amma mata za a aurar da yarinya, yawanci za a sake ta, kika yi magana wani he ba su sani ba. Wayannan 'yan matan namu, na ce ki daina faɗa. Ni dai a wajena duk uwar da ta ce 'yarta ta san komai, ni ba ma zagi ba, tsine mata nake. 'Yarki ta san komai tana gabanki? Ina ce auren shine dukhuli shay'in fi shay'in. Amma wai na zabura ya mun haka ce kuma wallahi na yadda ba zan sake tashi. Da bakinki ko ƙawarki ko wata 'yar uwarku, sai za a yi nasiha sai a ce wai ha kar ku ɓata bakinku, meye ba su sani ba, meye ba su sani ba. Wannan zagin 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne, 'ya'yan musulmi wanda suke tsarkakakku su ne kaɗai suka san komai. To ko da aure na wanda ba su ba, A cikin layinmu akwai wani gida lokacin kafin a rikice a yi no-go area. To sai ya zamana cewa suna shigowa wajena, ‘ya'ya biyar ne ubansu ya musulunta suka gudu suka dawo layinmu suka kama haya. Amma idan za su yi suka zo, ba abin da yake ba su sha'awa irin yadda mazajenmu suke nemowa muna zaune. Su kalle ka su sake kallon ka su yi ta abu. Akwai wata sai da na kira ta mayya, ta ce ni ce witch, na ce me witch? Ta ce mun, sai ta zo ta mun haka. Kai mama, kina da fata mai kyau, ta dinga ita, ina shiru. Sai na ce mata ni ki daina taɓa jikina in kika zo. Za ku shigo yi hira ban da taɓa jiki. Shine sai na ce to sai menene? Wai ina ɗaukan ta kamar mayya, mama ta ce witch. Na ce ke menene witch? Ni ban sani ba, na kau da kai akan magana. To suka yi su ubansu ya musulunta. Ina nan a cikin garin Jos sai su uwarsu ta kwashe su, mutanen Auchi ne. Sai suka dawo layi mu sai suka kama waje. To sai suka shigo min ana wasa. Sannan kuma akwai matar ƙanin mijina tana goyon wani yaro, yanzu yana lecturing, sai su zo su ɗauka su tafi. Wannan a takaicen dai takaitawa. Sai ya zamana cewa ma farraqna fil kitabi min shay, ba wani abu da musulunci ya bari. Duk wani kalkala kubura da kalkala sugura da zaki sai dai dama ba kya sanyi. Amma musulunci bai bari ba. Kun gane, musulunci bai bari ba. Abinda Allah maɗaukakin sarki ya ce, nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Matayenku gonakinku ne, kuma ku zaike gonakinku ta inda kuke so. Shine style lokacin kwanciya, amma banda dubura. Ita kaɗai ce aka mata iyaka a jikin mace. Idan namiji yana so ya zo mata, babu banda kuma nan sai haida. Sai mene? Sai haida. Bayan haka babu sauran wata magana, inda akwai kuma a faɗa. Ba zai zo mata ta dubura ba dan tana al'ada, sa'an nan kuma ba zai zo mata ta duburarta ba. Ƙubul. Yawwa. Kun gane ko? Ba zai zo mata ta bayanta ba. Sa'an nan ba zai zo tana haila ba. Shikenan fa abin da aka hana namiji akan matarsa. Saboda haka amarya kin yi karatu, wamal ilmu illa al'amalun bihi. Babu wani ilimi sai dai kai aiki da shi. Ki tsaya ki yi aiki, kuma muna fata mijinki yanda muke tunani ya san me yake yi. Saboda haka ba zai taɓa neman ki ta dubura ba, sa'an nan kuma ba zai neme ki cikin jinin haila ko jinin biki ba. Amma walau yawmil wuladati, ji mai Ahadari, igtasalat wa sallat wa samat wa ataha zawjuha. Ana kiyaye wannan ne saboda lafiyarta, wataƙila saboda ko an mata ɗinki ko kuwa har yanzu jikinta bai yi ƙarfi ba, shi kaɗai ne ake ɗan sa wani lokacin, amma lafiyar ta ƙalau ai ba wata magana. Ta sani haka addini ya tsara mata. Saboda haka amarya ga shi kin yi karatu, ga shi kina kusa da masu karatu, na gaya miki wamal ilmu illa al'amalu bihi. Ba wani abu ba ne ilimi sai dai kai aiki da shi. Saboda haka malama ta ta yi ta maganganu, ni kuma na yi. Abu na gaba, godiya. Abu na gaba, ka ce kan tashi. Abu na gaba amarya shine godiya. Allah kansa shi ya halicce mu, shi ya sanya mana rai da lafiya, ya ba mu arziki komai, amma ce mana ya a cikin Alkur'ani, la in shakartum la azidannakum. In dai kuka gode mun, to ni ko zan muku ƙari. In kuka gode mun zan muku ƙari. Wala in kafartum inna azabi la shadid, inna azabi la shadid. Saboda haka amarya ki zama mai godiya, ki zama mai godiya. Godiyan nan kuma za ta iya tabbata a cikin jikinki har ki saba. A nan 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 kusa da ku, a nan nan kusa da ku, na zo wani gida mun kawo takardar neman fata, da yake mu fata mu muka fara neman ta ma duk Najeriya. Akan gina makarantar mu kamar wasa aka fara, sai da ta yaɗu aka ce wannan sunna ce ta Muslim Community Education Center. Mu to muna shiga gida duk, ko nan ma za mu shigo akan ba mu san kowa ba. Ina wunin ku, ina gajiya, ga su dudu su suke tara mana locus. Saboda haka har can gidan uwani duka mu ana tara mana fata.
Inda aka yi gina gidan ba tare da roƙon kuɗi ba, ina nan yanzu a ciki. Allah ya ji kan wani babanmu, shi kuma ya ba da filin da ya fi kowanne girma, ya ce ya bayar. Allah ya masa rahama. Wasu na cewa wai ba aikin alheri. Babanmu, faɗi sunan shi, Alhaji Alhassan Nuhu Bono, ya ba da ƙaton waje da ba a sani ba. An je godiya, ce ban yi ranku ba, dan Allah ne ba na son magana. Ya ce ban ba da kyautan gidaje a garin nan ba, an zo mun godiya ne. To alal misali, takardar neman fata, me za ku yi da ita? Muka ce gashi gashi. To saboda haka kowane abu da yanda yake, kowane abu da yanda yake. Saboda haka amarya, kina ji na, na ce miki wa mal ilmu illa al amalu bi. Ba wani abu a cikin ilimi sai dai kai aiki da shi, kuma baki sai ki gama shi duka ba. Za ki kama inda kika samu ne. Shi ilimi kaman katuwar bishiya ne, ba wanda zai riƙa shi ya kai har sama ya ce duk ya ritsa ta ta koma tafin hannunsa. Ka yi abin da yake wajibai, sannan ka zo ka biyo da sunnoni, sannan ka yi mustahabai, sannan haka kai ga makaruhi, sai ka ce a'a, ni ba nan nake so ba. Duk a cikin abin da aka yi, abin da nake so mandubi. Na ƙi duk wasu abubuwa da za su dame ni, amma na ɗau wanda yake kusa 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 kusa, kamar irin an ce mata na rawa lokacin biki ko? Salamu alaikum. An ce mata suna rawa lokacin biki. Wace waƙa kuka tanada ne akan wannan zunkuɗawa mai kyamara? Wace waƙa kuka tanada kuke zunkuɗawa mai kyamara duwawu da maza da suka zo aiki? Ku yi ta musu sukuti sukuti, in za ku tafi su sake ce muku ku ɗan tsaya a daɗa ƙarawa. Ya talazzazu, yana ta morewa, ke kuma gaki. Mata suna da rawarsu da yanzu haka muka gama, ni zan sa muku waƙar mu babi ta yi a nan. In kuka ce hada malama Rabin ta annabi bai hana ba, amma wace ya hana? Irin wacce an jima yanzu da mace lokacin da ai muna da su mama Amina ko da su mama, to za su zo su ɗauka. Alal misali, in suka ɗauka, ai idan aka zo ba a san inda kaset ɗin yake tsayawa ba. To shi ma wannan kin ga ya tashi daga cikin abin da yake wato mustahabi ya koma haramun, saboda wani lokacin a wani wajen za a sa falo ne, maza su taru su ta kallon matan mutane suna ta sukuti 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 sukuti. Wata ma allura aka mata duwawunta ya girma. Eh, da mama da duwawu ba, hajiya ki ce baki san yanzu ana zuwa ba, za ki kare da kansa. Haka wani likita ya ce mun, duk wacce ta je ga abinci nan da yake daga baya, yaji wani malamin mu ya ce baya, ya ce yana daga baya yana tayar da gaba. Abinci kadai ne zaka ci, sai a gaya miki ga abin da zaki ci, ba wani magani a cikin wayannan abincin, bayan ma kin ci ki ji daɗi, amma zaki ga mamanki ba zai zama kaman rotsatsen lemu ba ko kin tsufa. Saboda haka akwai abubuwa da mu ina cikin mu amma mun jahilce shi, mun jahilce shi. Wajibi ne mu san abin da muke. Muna zuwa makaranta, makaranta kuma yawanci malaman kunya ma suke ji su ɗauko ta magana. Ya kamata in mata ne a wajen za su iya tsayuwa su karantar, za su gaya miki, ai dole za a zo a karanta miki yanda zaki. Ana koya mace zaman gidan miji da yanda za a yi ta zauna da mijin, amma kuma akwai magana wacce take ƙarƙashi. Inda kin tabbatar yarki bata yi ba, me zai sa lailatu zifaf ran da za ta tafi ki keɓe yarki ke da ita? Saboda za ta je ta fuskanci wata wahalar da bata sani ba. Amma in kin riga kin yadda ba matsala, to ke uwa kar ki gaya mata. Kin ce ba matsala, to ko tunda ba matsala, a ina kanta ya waye? Sai kin zo, wallahi kun auna ku ji, za a yi wa ya faɗa, za a yi ce dan Allah ku je ku ce wance zan turo wance ta mata faɗa. Haka ake yi. Wasu kuma sun kai girman da ba sai an turo, sai a aika a ce musu dan Allah baba, ko za ki samu lokaci ki zo ki wa amarya faɗa. Sai ki zo ki, sai ki ji an zo an kakkaranta mata wani abu wanda an san ta fuskance shi daidai lokaci. Ba a faɗa. To yanzu sai ki ga ya a jikin wayarta, a jikin wayarta, wai red film ko green film ko wanne ne, me sunan shi, a cikin wahalar jikin wayar yarki. Idan babu blue film, sai ki ganta ita yarinyar tana kallon mamanta, tana recording din, tana kallon mamanta. Me za a yi? Maza suna luwaɗi, mata suna yin sihak, suna yin sihaki. Mace tana neman mace, mace tana yi wa mace wahala. Sa'an nan kuma ya zama ki ɗau jikinki ki tura wa wata, wani kuma ya zo ya ce ya aiko. Shi dai sadaki da ya bayar Ba wasu ma yawa, amma akwatunansa ya ce guda 12 manya, banda yan briefcase gashi nan, sannan banda Ghana must go da aka zuba takalma guda biyu. Na rantse da Allah, da aka je duba kayan, ni ce na nuna musu takalmi a nan, wani blue shi na nan a irin nan da aka sai aka dinga salati. Shi kanshi ya siyo kayan ma sun yi yawa. Ghana must go manya, takalma ne tab tab a cikinsa. Manufar mu kenan kaya, manufar mu kenan ba ma koma wa Allah ba. Eh, in kika samu miji na gari, bai san sai sallah zai miki irin kaya ba. In ko matsiyaci ne, wannan kayan sai kun turmushe shi, sannan kuma ya dinga ara yana mayar inda ya aro. Ai wani ba sayarwa zai ba, malama, arowa ya je yayi. A kasuwa ake zuwa, zai ɗebi kaza, duk sun san shi dama, kwastoma ko wani babba ya kashi a dinga, sai an kwana biyu kaɗan za ki ga an nemi kayan an rasa. Har barayi ake haɗa kai da su su zo su kwashe kayan, a je a biya su, ya mai da kaya kasuwa. Menene amfanin baɗi babu rai? Eh, da tsirara ya ganki? Ba tsirara ya ganki ba. Wayanda suka je Madina ko suka je aikin Maka shekara 10 da ta wuce, ai a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda ake shiga, ko 12 ko 15 shekarar za ka shiga. In ka je nan rauda, kana barin rauda za a ce za a je ɗakin na na Fadima. Ban san wasu sun je ko ba su je ba. To idan aka je za ki ga 'yan wasu ƙore sun yi bututu hada kada ana kaɗa da su wasu tuluna da su ɗan wasu abubuwa a cikin ɗakin. ‘Yar fiyayyen halitta, ke kin dage kin ce komai sai kin kai, na rantse da Allah ba za ki iya kai ta da komai ba. Wannan kayan ba za ki kai ba. Gida aka ba ta ita kaɗai, iyaye suka shafe mata duk ɗaki, gadaje, ga ɗakin jere, ga falulluka da kujeru. Ai ɗan maraya ya ce dai a gado ɗaya za a kwana. Menene ya faru? Sai da ta zo ya ce mata, to kin ga yanzu mun kwana biyu, kullum gidan umma na nake zuwa in ci abinci, yau ina son tuwo. Ina son tuwo. Sai ta ce to. Ta zo ta yi tuwo, ba ta iya tuka tuwo ba, ta zo ta yi miya ya zama layu. Miyar ta ƙi kaɗuwa, duk in ta zo yi ba ta iya ba. Sai ya zama na cewa hannun hagu na da amfani, hannun dama na da amfani a jikin mutum ɗaya. Ko don wanke bayan gidanki za ki nemi hannun hagu ne. Saboda haka wajibi iyaye a tsaya a nuna wa 'ya'ya, kuma satin da za ta tafi a gaya mata gantsara gantsaran magana da za ta tara. Sai ta ce ni a wajen babata na ji, ko a wajen aminiyar babata ta ce in je ta mata faɗa, ko kakarmu ce ta ajiye ni ta mata. Amma yanzu kun ɗauki day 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 day, har kun kasa day ɗin da za ku yi, sai ku koma night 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 kuna yi. Maza suna zuwa, malama. A cikin ɗalibanmu akwai 'yan maza, akwai 'yan mata. Wallahi wani ya gaya min ya ce ai suna zuwa shan shayi, su sun sani shan shayi. Gobe an kai amarya yau, su za su buga ƙofa daga masallaci. Ai da faɗa su suke ƙwanƙwasa ƙofa sai a buɗe musu. Baki taɓa ji ba, babu ƙarama shan shayi? Ni sai na faɗa a cikin dubu. Ya ce da kanshi ya da ya ce a yi magana, su je su shige musu ɗaki. A tashi ma wataƙila ba ta iya tashi ba, dan ya ce daga masallaci ake wucewa, samari ne kuma suke yi.
Gashi aikin gama ya gama.
Saboda haka idan aka je kuma ita ɗin ita za ta zama musu wacce za ta yi serving ɗinsu da abubuwa. Ya zo da kayan sayan baki jiya ba su cinye ba, sai su su cinye.
Tsabaragin kwaɗayi.
Tsabaragin maita, ba kwaɗayi ba kawai. Saboda haka iyaye ku yarda ƙawancen nan, in ƙawa tana, amarya tana da ƙawaye, ai an raka Aisha da ƙawaye. Ba ku ji ba ne? Amma kuma a ɗakin suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga buɗe ɗakin ya shiga yana jira a kawo ta. Saboda haka aka kai ta. Tunda ya jiro suna raira waƙar tasu. Malama Talatu Mustapha kenan ko? Wata waƙa suka yi ne ran da za a kai ta? Wacce ran da za a kai Aisha ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gashi nan malama tana magana, ki juya, malama tana gaya miki. To ga cewa suke yi atainakum atainakum wa iyana wa iyakum. Wannan shine ma amshin, amma da shi aka fara baitocin. Saboda haka ba zan iya baitoci yanzu kai tsaye ba, amma ni Ina da buƙatan adabi kuma na iya yin waƙoƙin. In kika tafi ki tambaya, malama ke ma malama iya mu nake wa magana. Ba ta nan, to wacce ta amsa ita ta tambayo. Wannan shine ana iya kai in ɗaya ta sa sai duk a amsa. Waƙoƙi ne masu iya. Kaman Hausawa da suke cewa ga 'yar ku ye, ga 'yar ku masu gida, ga 'yar ku mun kawo. Ta ƙi ci, ta ƙi sha, sai ɗan karen kuka. Amma an ce wai har yanzu ba su dawo ba, wallahi ba su dawo ba. To ina amarya? Eh, wai mijin ya je, wai zai kawo ta. Wallahi tallahi shigar ta ɗakin kenan. Ba wanda ya kai ta, tun da ya ɗauke ta ba a gansu ba. Suka tafi abinsu, an gyara musu ɗaki sai suka yi wani waje. Aka zo uwa ta kai ta kawo, ta sa kuka hawaye a je gidan wannan. Ni fa ina wajen, har unguwar Rukuba aka tafi nemo ta, kuma wallahi ba a same ta ba. Saboda haka iyaye, ba wai taro ba, ba wai za a yi aure ba, a ji tsoron Allah. Addinin mu gaba ɗaya ginu akan tsoron Allah ne. Wa ya ce ya hana ku? Yanzu nan idan mai wannan ya tafi da ba su maman Amina da su wa zan iyabo da waye, ai ko ni yanzu zan tashi ta sukuti sukuti ina rawan mu ta malamai. Saboda haka a kiyaye abubuwa da yawa wanda suke cokalar aure su lalata shi. Za su cokali aure, za su lalata shi. Ko kuma ɗalibai, gashi nan albarkacin amarya ga kunan yau duk a zaune kun yi jalasa. Ku gaya mata kar a samu mai zuga ta. Ku gaya mata ki bi mijinki sau da kafa, kuma banda zuwa musu gida da wurwuri. Ku ba su one week. Kun gane, one week mai kyau ku ba su ba je ba. Wane ne? Yawwa, suna a don haka ake gudu da amaren ko a tura ba za ka suke gudu ba, kar a dame su da kwankwasa ƙofa. To, saboda haka malama ta ce kar a je tsugudidi da wallahi ban samu zuwa ba ranar muna da madarasa, shine yau na ce na zo a kai ni. Na biyu shine a daina tura wa amare yara da safe ko da rana ko da yamma a farkon al'amari. Wani mutum shari'a sosai aka yi. Idan kika a yi shiru. A to ko da gaske ne ko ba da gaske ba, a daina tuna musu yara. Ki tattara mata mana kayanta duka ki bata. In ba za ki bata, ki bari sai 5 na yamma. Dan Allah dan Annabi, kina fata saboda girman Allah in ba ci indomie ba a ci tuwo, har ki ba da mutiya da bulugari wa gashi an manta ba kai mata ba. Fatan da kike mata kenan. Saboda haka mu muna da abubuwa na gyara da ya kamata mu gyara. Idan baki samu zuwa biki ba, ki kare a gidan uwar gida, a gidan uwar amarya ki kai gudunmawarki. Na so in zo ban zo ba, amma ga yar 500 naira a saya mata ko bulugari, wallahi abubuwa yayi yawa. Amma idan ta zo wai sai a ce Mudi zo ka raka su gidan iyami. Sai Mudi ya tashi sai ya kai su ya dawo, ya dawo an jima sai a sake cewa Mudi ga kuma wance ta zo, zo ka raka ta. Namiji ya tashi ya tafi, har ƙara ya kawo a inda muke zaune. Da yawan kwai sun san inda nake zaune. A nan nake ko ina da ofis a gidanmu ne? Ina da ofis a gida? Ke kin san ba ni da shi, kuma kin san inda nake, ita ce santar musulmai gaba ɗaya. Wallahi aka zo aka yi magana, ya ce shi abin da yake damunsa ya bakanta mishi zuciya har ta fita a kansa. Ya ce kullum sai uwarta ta yi aiken ƙaramin kaya. Ki ji su bam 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 bam. Ya ce an kulle ƙofa kenan, ba a kulle ƙofa ba, ya ji su cincin sun cika masa ɗaki. Ba dole ya fita ba. Ke ma kin zo kika ce wallahi jiya biki ya yi min yawa, shine ban samu zuwa ba, yau na ce bari in zo in ɗan kawo kuɗin faifai. Eh, ma kika gama sai a sa a kai ki. Yau din ba za ku ba su su sha sagalin su ba, sai a sake tura musu yara da tsohuwa wacce ta zo ganin ɗaki.
Ko a ce an je an ganta kyam yarinyar nan. Ko ta
Shine ma da malamai suka yi ta kuka a kai, suka ce a bari din. To a bari din, amma ai da magana bari za mu gama.
Za mu gama.
Saboda haka dan girman Allah, dan girman Allah, muna musulmai, mu riƙe musulunci. Kuna tsamman addinin mu ba ai wannan kaɗe kaɗen da ake ba musulunci a ciki? Akwai, amma babu yanda za a yi namiji ya yi kiɗa kuma mata su kasance su suke ta rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ruwan sukuti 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 sukuti.
Ki taho ki matse duwawunki da mijinki yake so ya gani, kin hana shi gani, kin je kina sa wa wanda bai kai ya zama mai goge miki takalmi ba, sukuti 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 sukuti, duk kowace ta matse ta matse, shikenan sai a ta nuna masa yana daɗa ganga, yana daɗa sa muku music kuna rawa. Wallahi duk macen da ta isa bata kamata ta yi rawa a wajen namiji ba. Mu shiga ciki mana ku ga inda na iya rawa. Eh, mu shiga, mu shiga, tunda ba kyamara kuma ba zan yadda a ɗaga waya ba. Ko haka kika kina kallon waya, na san akwai wacce take da recording ta nan. Ina
gani ƙarfin action din mun ta sakin ya rawa. Ko da action din.
Saboda haka akwai abubuwa wanda suke jawo wa aure damuwa a lokacin da aka yi shi. Dan Allah, dan girman Allah, in mun yadda auren mu ibada ne, bukunkunan mu su zama ibada. Abinci da za a yi walima ne, ki yi abinci mai yawa mai rai da lafiya. Kowa ya zo ya ce yana ce miki Allah ya amfana, kuma ya tafi da farin zuciya. Amma aka zo kika ware can kika ba masu arziki, masu mota, masu kaɗa ki. Ni ki na ɓata yayi. Hajiya Yami, duk ba da mota saboda Allah? Ki faɗi fi sabilillahi. To na ce fanar. Saboda a'a, ni ina gaya muku wa'annan abubuwa wasu abubuwa ne na duniya baki. Abin da yake shine wanda zai wanzu kuma ya kai ta har aljanna. Amma ba za mu ƙare mu taɓarɓare. Dan girman Allah, dan girman Allah, mata ku ji tsoron Allah, canja. Na san wasu ba za su ji daɗi ma, amma shi wa'azi ba a yi dan ka burge ko dan a ji daɗi. In za ka faɗa, faɗi gaskiya, komai za ta ja maka ta biya. Saboda haka mu canja dan girman Allah, mu canja dan girman Allah. So nawa aka ƙulla biki, aka yi bikin kamar za a fasa gari, ba abinci. Dukkan ku sai dai ku ta neman ruwa kuna ɗaɗɗorawa. Ai biki shine abinci. Ka gayyato walima ce, kowa a bashi abin da za a iya, amma sai ka ji wannan yana haka. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce walima ne, ya ce, hadisin ya ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ba ulim walau bishatin ba, ba wannan ba, wanda aka ce mafi sharrin abinci shine abincin walima. Mafi sharrin abinci shine abincin walima. Saboda me? Saboda za a zaɓi wasu, a zo kina zaune sai ki hango can farantin kaza, wata ta haka, wata ta haka, ko wuya sai a zo a sa miki, a ce sa mata tsoka ɗaya, kuma ke gayyato ki aka yi. Shine Annabi ya ce mafi sharrin abinci abincin walima. Za a kawo a ba agniya, za a bar fukara. Zai haɗa miki masa guda ɗaya, ita kai mata masa 10, ta ce ba zan iya ci a nan ba, ku kawo min leda in sa, ba zan yi take away ƙarami ba, ku kawo min in juye. Sai a ce an dai haka ne ta shigo, to bari a tara a mata, sai a bayar. Duk da gudunmawar ku ba iri ɗaya ba, amma an gayyato ku tare, tunda aka yi sai a baza abinci, kowa ya ce, ta ce Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Akwai wata matar abokin yayanmu, wallahi tallahi ka je bikinta kowa ɗaya ne, kowa ɗaya ne. Kuma ba na faɗan wannan maganar wai don son zuciya, ina faɗan ta tsakanina da Allah. Duk abincin da aka zo za a raba, dukkan ku sai kowa ya samu. Ta yi wa bikinta shiri. Ina wannan tana kan gado, in kika je, ina hajiya, gani nan, za ku tafi ne? To yanzu kana fita ce, sai a ci hajiya ga kuɗin faifai, tana kan gado. Gado mai irin mai maulidin nan. Ta ɗane, sai kuma ki ga sai ta raba ta sa hannunta a Ghana must go, ta ce gashi, duk wanda ya je bai ba da kuɗin faifai ba, shi da cincin da kek da nakiya sai ya ga ya gani a hannu. Ba fita rabar da ita ba, sai ka kai kuɗi za ka karɓo ta. Ke kuma kin ce za ki biki, kin tara, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amarya, amarya, ke kaɗai na dawo kanki. Akwai wani al'amari ne mai kyamara ya ce kan tashi tsaye, na fi so in je kin dinga hango ki, kina hango ni.
Ki yi a zaunen, za ta gani a waya.
Inna lillahi wa inna, wai me yasa ne da mun ca muku yayin mu kuke mana surutu? Ke ne can ɗan kwali? A'a.
All the same.
Kuna ji ko? In zo? Kin ga yara suka ce in zo, ke kika ce in zo.
Malama ta ce an ce abu all the same da malama ce duk kalan iri.
Kuna ji ko? Shi kunyan nan fa, wallahi tare da imani suke tafiya. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce shi ya fi amarya kunya.
A ranar da take Lailatu Zifaf a gaban mijinta. Amma yanzu an ce wai a cire kunya, wai a nuna ya ce kan tashi, yana zuwa sai kuma ta tare shi wani dama ko kin yi shiru ko ba ki shiru ba, zuma zuciyar ki ce, har gangan jikin ki ma, har ko inan ki ma zuma ce. Ana so a shiga, na ce muku rantsan auren Nana Fadima a ɗakin suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Fadima, Nana Aisha fa na ce. A ɗakin aka kai, yana ciki, ya riga ta shiga, yana zaune. Suka zo, ya buɗe musu ƙofa, suka shigo, suka ajiye ta, ya musu nasiha, ya yi musu nasiha, suka yi bankwana, suka tashi suka tafi. To a yanzu kin ga in kika yi ta ciyawan nan, ba abin da zai hana aljanu lokacin anjima a ciki sai ikon Allah. Sun samu daidai irin inda suke so su zauna. Alal misali, a cikin gidaddajinmu akwai inda suke zauna, Annabi ne ya faɗa. Bayan gida, ko za ki yadda abinci ji ki sake sa hannu ki ɗauka, wajen najasa ne da aljanu a wajen. Akwai gurare barin kan mace ta bar kanta haka, shi ma aljanu na iya shiganta, kuma in suka shiga ba za su tasiri wani lokacin, sai wani ciwo zazzaɓi ya same ta sai su bayyana. Sai a yi ta ihu a rasa yadda zai. Wani ya faɗa, ya faɗi cewa ya shiga lokacinta, lokaci kaza ne ya shiga. 'Yan sa ƙananan kaya a cikin gida, wannan ba a haramta ba. Mace ta yi wa mijinta kaya wanda zai ji daɗin ganinta ba a haramta ba. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ya kamata ne cewa daga bakin uwa ko tsayayyar kaka ko wata ƙawar uwa amintacciya, duk daga nan ake ɗauko labari, ake ɗaukowa. Amma yanzu an bar wa 'yan fim, an bar wa wasu ƙawayen da ba su da tarbiyya. Kin sha wahalar tarbiyya, an ɓata miki. Saboda haka ni ina jan hankalin iyayen yara kafin kira yi ja amare. Amarya, ba abin da za a ce miki sai dai ki ce alhamdulillah. Kin yi sa'a ta uba, kin yi sa'a ta uwa, wayanda suka tsaya suka karantar da ku abubuwa. Malamai kuma kun kai darajar da za su koya muku wani abubuwa don kun girma. A cikin ajin ku dai ba 'yar autata ba, babu 'yar 12, babu 'yar 10 a cikin ajin ku, duk 'yan mata ne. Saboda haka za a zaunar da ku. Me yasa aka sa a syllabus in za ka karanta fiqh sai ka karanta babun nikah, talaq, raja, gashi na ila, izihari, waye, duk sai ka karanta. Haka za a sa muku wannan karatun, kuma yana tashi tun daga nan da kuka yi a sanawiya har jami'a. Har jami'a, in kika tafi jami'a sai kun yi su. Wannan babun nikahin sai an yi shi, domin shi ne farkon kowa ta hanyar halal, sai ka san shi. Saboda haka a yi iyayen da za a yi. Daga ƙarshe nake cewa ki kula da 'yan uwan mijinki, domin in kika taɓa wata tabarki, kika taɓa wata tabarki, kika taɓa wata, ba za ta barki ba. Sai dai a zo a ce mata masifaffiya, an zama ya kyau kuma a dan ana yabanta. Saboda haka ki ja su sosai. Na gaya miki, uwar amarya, kar a yarda a sake da tura su gidanta. Ba mu zo ba jiya a raka mu ba, ku kwashi mota fi ku yi ku shiga ku fito. Wannan ranaku a bar su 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 kadai su fara fahimtar kansu. Saboda haka ni abin da nake cewa, wannan zama naku Allah ya sanya masa albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi, a ji tsoron Allah. Na zo zan yi conclusion ko sai na tuno, wai waye ne ne magana ana amin ya Allah, auren ake wa addu'a ko ni gaisuwa?
Ga su can suna fama da hijabi.
To na tsaya, Malama Zuwairiya ta ce dan tsaya.
Yana ɗaya ta tsaya. Bari ka ƙarasa. A ƙarasa dai.
Ƙawayen amarya, ku ji tsoron Allah, kun ji? Allah ya kawo muku mazaje na kirki. Yanda kuka zauna a jalasan nan, Allah Ubangiji ya nuna mana taku.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Saboda haka gashi na yanzu duk kuna cikin muhajjabai, kun riga kun sa hijabai. Kar ku yadda ido na da aka da duk na tashi da leƙa ku, in gan ku da noga ko in gan ku da mini, kun sa wata yan riga. Ko jiya ko malama Allah, ko jiya ko shekara, wata ba ta kwalliyar da ta ba, amma iya sai ta sa socks, sai ta sa socks. Kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin, haka Annabi ya ce. Za ka ga mace da tufa amma tsirara take tafiya. Shafaf, Hajiya iya buga ya musu shafaf. Waccan ya mun ta yi tagumi. Ai ke kin yi sa'a baki da ya mace, amma kina da na yan uwa, ga mu nan.
Kuna ji ko? Sa kaya rake-rake rage wa mace daraja yake yi. Ku sa kaya mai mutunci, ga karatu nurun ala nur. Saboda haka ku zama mutane sosai sosai. In wani ya zo yana son ya aure ki, ya ga ke ɗin ga yanda kike da ya miki kallo daga nesa, wallahi ba zai aure ki ba sai kaddara. Saboda haka shi duk wani abu mai tsada rufe shi ake yi. Ƙa'ida haka muka karanta da Sheikh Fuad, ya ce duk abu mai tsada ana rufe shi. Idan yanzu kuka ga aka kawo mana nan, kun ga ganyen bishiyar nan duk a nan gashi nan ya zuzzuba. To idan aka kawo nama aka aje ko shinkafar mu a buɗe, sai mu ɗiba don kwaɗayi da maita mu ci ko? Dole ne ya zama na abun yana da a kulle shi. Sai mu dinga cewa me a ciki ne, me a ciki ne, muna ta abin nan shi kenan haka. To haka mace take. In kika yi ko ina kin ga tsaro an yi ba kin riga wai yanzu ma 'yan mata kuna lura duwawu. Me kika ce a'a?
Ana yi.
Yi shiru. Me kika ce a'a? Wataƙila ina da ilimin da baki sani ba.
Ita ma ta sani.
Ta sani ko? Malama Zuriya ta ce ƙyale ta, ita ma ta sani. Kuna ji yanda Allah ya halicce ki, yan duwawun ki kaɗan kaɗan ɗin nan, ki tafi da shi, Allah zai kawo wanda shi siffar da yake so ke. Sanda kika je kika banka ma allura, kafin a ce shekara 5 kin dinga daddarewa, sai dai in an je an yi rigakafi. Kuna tsammanin kowace mace namiji, kowane namiji yake so, kowa da kalan wacce yake so. Ya tafi kwas, ina ya tafi Misra. Shi mutumin nan wallahi, Anti Dudu a jete, shi mutumin nan wucewa zai yi ta babban titi, sai ya ga yarinya ta tsallaka da ƙaninta a hannunta. Sai ya kalle ta, daga nan fa sai son ta ya waɗa masa. Sai kafin ya je ya U-turn ya dawo, sai bai ganta ba, bai san inda ta shiga ba. Sai ya zo ya samu wani mutum yana zaune a daidai kan kwanansu, ya gaishe shi, ya ce, "Don Allah malam, wata yarinya ce yanzu nan." Sai ya faɗi sunanta shi mutumin. Sai ya ce, "Kadda wance?" Ya ce, "Eh, ta wuce da yaro."
Cajinsa ya ƙare.
Ta wuce da yaro. In ma babu zan iya yi da kaina.
A ki riƙe wancan din saboda ki riƙe shi. Ki riƙe kawai ki ci gaba.
To shi kenan. Kuna ji ko? Sai ya zo ya tambaya, sai wani mutum ya ce, "A la, wance ce." Sai ya ce mishi, "Idan ka shiga ka wuce gida na ɗaya, na biyu, na uku, nan ne gidansu, yana da milk color paint." Shikenan ya tafi ya zaga, kafin ya iso ɗin bai ganta ba. Sai ya ƙirga gidajen, sai ya tsaya, sai ya nemi wani aka yi sallama. Sai aka ce wai ana sallama da wance, ba wannan ne? Ya ce a wance ce. Sai ya riƙe, ana sallama da wance. Ta ce waye? Sai aka ce wani mai mota ne. Ka ce babana ya ce ni bana fita sai an tambaye shi. Babana ya ce bana fita sai an tambaye shi. Wannan haka aka yi. Ya ce to, ya ce ya zai tambayi baban, shi ba a garin nan yake ba, wucewa ta kan titi zai garin su zai tafi. Ta ce ka je ka daga gidanmu, sai kun zo kun yi tambaya, babana ya ba da izini a tsaya da ni. Saboda haka haka babana ya ajiye, kuma in na tsaya da kai zai rantse da Allah ba za mu yi aure ba, kuma ba za mu yi ba. Saboda haka ni ka ganni, ka tambayi na can, suka ce nan ne gidanmu, ka aiko babanmu ta ce a ce wai sai babanmu ya dawo, kuma baya gari. Yaushe zai dawo? Da ya matsu yana so, ya wuce ya je garin da zai je kuma ya dawo, su kuma sun gaya mishi haka. Baban ya ji daɗi, ya ce haka nake so, ki kama kanki, ba za ki zama ya kare da doki kowa naki bane. Saboda haka sai ya dawo. Lokacin da ya dawo sai ya samu baban, ya ce gashi gashi. Sai ya ce ba zan baka izinin auren ta ba, ban san ko zan samu wanda ya fi ka hankali ba, amma na baka izinin tsayuwa da ita sau ɗaya a mako, sau ɗaya tak. Ƴata tana karatu kuma tana da mutunci. To me zai faru? Ya tafi, ya ji an ba shi dama ya zo sau ɗaya. Haka yake bugowa daga garinsu, ya zo sau ɗaya a wannan ranar kuma ya gama ya koma, ya ganta sau ɗaya. Baban ya ce ka ganta ta yarda da kai, ka turo manyanka mu yi magana da su. Amma wai yarinya da kanta ta karɓi kuɗin sadakinta, wa billahi lazi. Suka yarjejeniya da saurayi, ta gaya mishi kuɗin da take so, wai akwai abin da za ta yi. Ta karɓe kuɗin da kanta. Ko ban zawara ma ai tana da uba. Ita an yadda a zo a yi abun uba kuwa. Iza ja'a man tardawna dinahu wa khuluquhu. Ita ce aka gaya mata cewa ayya aka ce fa zawwijuhu.
Sai ku kun yarda da shi ku miƙa yarku. In ba ku yarda ba, ka mata tarbiyya, wallahi ba za ta gudu ba, kuma ba za ta ce baba ya cuce ta ba. To baka mata tarbiyya ba, ta gai tsarowa ne. Ai wane ne ya zo, an jima wane ma ya zo, an jima wane ma ya zo. Ta ya za ki iya zaɓan mata miji? Ta ya babanta zai iya zaɓan mata miji? Ta riga ta zaɓi wayanda take so kuma ba shi da siffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi, yana cewa khairu man istajarta qawiyyun aminun. To sai mai mota in ya zo, saboda ku kuna da mota ba za ku ba wanda ba mota ba, to sai ku faɗi wanda aka haife shi da tifa. To wani ba shi da motar ko ba shi da khuluqul hasan. Saboda haka iyaye, wallahi kar ku dinga cewa "Allah sarki, ai yanzu sun fi ƙarfin mutane" da bakinki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allahu huwa zaman. Mawaƙi yana cewa nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Zamani kuma ya ce wa nahju zamani bi ghairi zambin walau nataqa zamanu lana hajana. Duk mun taru mun buɗe fiƙoƙi, zamani ne, zamani ne. Nu'ibu zamanina, muna ta zagin shi, wal aibu fina. Yanzu aka tambaye ku dukkanmu, me zamani? Me zamani? Ki buɗe baki mana, me zamani? Ki faɗi me zamani. Kuna ta zagin shi, haka zamanin yake kokawa, haka zamanin yake kokawa. Ya ce nu'ibu zamanana, ana ta zagin zamani, wal aibu fina, mu ko mutanen aibun a jikinmu yake. Mu ne duk yanzu abin da aka shirya yanzu idan menene matar yayana wani kenan ta ce yau kiɗan amada za a yi, ta shirya sai amada, amadan za a yi. Ba ita ce uwar biki ba? Iyakaci wanda yake ganin ba zai zo ya ta sukuti sukuti da duwawu ba, da mai sa siket bai ƙara duwawu. Mata, billahi lazi ku ji tsoron Allah. Yanzu yarinya budurwa ki sa mata duwawu, sai ranar dalili yayi dalili a kwabe a gaba duwawu, duwawu na can wajen, gashi na can wajen, yarinya tana kwance samulo. Mai samulo yana son ta zai zo ya aure ta haka. Siket ta kai da rigan mama ce kadai ake sa ta mai kushin. Yanzu duwawu da sabon duwawu a jiki haka za su sa shi su a jajja shi, ko bayan gida za ku shiga ta ture duwawu ta dumin dumin, ba nata ba ne, ba nata ba. Duwawun yanzu yin shi ake yi. Sannan kuma wannan ni kun san ni ka'ida ta ba turanci nake na iya ba, gadon ake ce mishi ko wannan ne wanda yake matsa ciki, kiga tana tafiya da ƙyar, sun haɗa kayan ciki da timbi da hanta an sa mata ta bar tsaki an matse, wai kana ga tana da timbi. To ai Allah ya yi ta dan mai timbin yana so ne zai zo ya ganta ya aure ta. Ki haƙuri, ki haƙuri, duk abin da Allah ya yi, Allah baya kuskure. Allah ba zai yi ba, baya yi, kuma har abada ba zai yi kuskure ba. Da ya yi ki ba za ki haƙura ba? Ki haƙura inda yake, ki ga inda Allah zai turo wanda zai kai ki. Wata yarinya ce ba shakka da yar fara ce, fara ce, amma in kika kalle ta ba za ki bambance cinyarta da duwawunta ba. Fakel fakel duka. Billahi lazin rahamanu ba ki ga mijinta ba yanzu, ba ki ga gidanta ba. Ta ɗan yi kiba, dan duwawun kucin kucin sun ɗan fito. Sai ce mata ji mu je, sai ce mata ni za a kawo duka miki aiki. Ta tsokananta sai ce ta dariya. Shi namiji abin da yake burge wancan ba shi yake burge wannan ba, amma kun kasa ganewa. Ya tafi course ya dawo, ya zo ya same ki kin yi bleaching, ya ce a'a wancan na ce a kira aka kira ki. Ai ni ce wancan. Ya ce ke ce? Ta ce ke ce. Ya ce to ai ni Misira na je na ga fararen mata gaba ɗaya, unguwar mu ma ni a unguwar farare nake. Ya ce baki mun ba. Ina can yana ta mata aike. Malama, ke ce mai ɗauke musu hankali? Baki ji labarin wa'azi ba? Za ta kusa zuwa kanki fa wa'azin. Annabi Musa idan yana wa'azi sai Ƙaruna ya sha kwalliya ya zo ya dinga kewaya shi yana ɗauke hankalin masu jin wa'azi. Baki karanta daidai wajen man karanta miki? Saboda haka duk inda za a yi la'asar ta ka jiki. Allahu akbar. Ni ai na ɗauka shi a 'yan mintuna na yi, amma mu ne za mu gyara. Mu ne za mu gyara. Wanda Allah ya ce miji yarki za ta aura, in za a yi kankara tana rikituwa tana gamawa sai ta aure shi. To me zai hana ki haƙuri? Zai zo.
Zai zo ya neme ta, ko tambaya zai yana neman yar mutunci ta hanya, sai a miki hanya hanya, ki dinga jin ana cewa wane ne ya nuna. A'a, da wane ya nuna ba Allah ne ya sa shi ya nuna ta ba. Sai a yi haƙuri, Allah zai kawo mijinta har cikin ɗakinta. Ko masu hijabi ba sa, har masu niƙabi suna samun mata, har masu niƙabi suna samun maza su matan. Amma yanzu nufinki aure ne yasa aka ce muku za ku zama cikin ku zama muhajjabai, ku dinga sa hijabi. Cikin shekarun balaga ku ne yasa aka sa ku kusa, saboda kar ku dinga ɗaga mutane hankali har a samu ɗan banza ɗan iska ya lalata ku. Shine dalilin da zaki rufe fuskarki. Wacce kika taho muhajjaba ba zai iya magana ba. Amma yanzu wai wata ana zaune, wai ai yanzu ni duk inda na gama masu hijabin nan su ne barayin kasuwa. Na ce ai mutum yana magana ya jam'i da 'ya'yansa da uwarsa da ubansa, ai mace tana da muhalli huɗu ne ko biyar. In dai kawai mata jam'i, to da uwarka in ba ta ciki, da 'yarka in ba ta ciki, da 'yar uwarka in ba ta ciki, da matarka. Wayannan muhallai ai mata kaza ne. Ya za ka yi ka haɗu duniya ba ɗaya ba ka yi wa mata kuɗin goro? Mace ta wuce sai ki ja ai dai irin su kenan, irin su kenan, kai ma irin ka kenan, kai ma irin ka kenan. Saboda haka ba a yi wa jama'a kuɗin goro. In ta sa niƙabi ta je kasuwa ta yi sata, ruwanta, ba za a hana ki mai sa hijabi da niƙabi ki sa ba. Amma idan za ki shiga inda za a yi, tun da ba wajibi ba ne za a tare ki a tsane ki, daga niƙabi, daga niƙabi ki sa shi a baya. Alal misali, ko ɗakin jarabawa ne ba a yi ka shiga da niƙabi ba, doka ce. A ABU za ku yi jarabawa, duk kasa ce mai niƙabi ta cire ta kai shi jaka. Ba sa niƙabi saboda idan kina kallon ɗan wani abu da kika ɗan kullo, shi kuma wanda ya kasance invigilator baya gani, baya kallon mai a idan ki, wani ma da baƙin gilas kike yi. Saboda haka duk wanda za su yi su shiga kasuwa su yi. Ke dan za ki shiga kasuwa sai ki cire ni hijabi, ki ɗauko wani gyale ki shiga sukuti sukuti. Ni duk kullum masu yin sa gyalen nan nace duwawunsu suke nuna sukuti sukuti. Eh, ke ba darajar ki ba ne ki rufe jikinki, jikinki na tsada, ba a yi ki kamar buro da a sa shi a faranti ba sai leda. Kasiyatun ariyatun, ga biredi nan da riga, amma biredi kuma ba riga. Haka suke so su mai da mu. Kowa innamal a'malu binniyat. Kowa inna ɗalibai, da ku nake magana, yan uwan amarya. Salamu alaikum amarya. Wai ran yaushe za a ɗaura auren nan? Anti Dudu, ran yaushe za a ɗaura aure? Gobe. Idan ya zo da mota zai ɗau matar shi, za ku bashi? Ba zai zo ba, ba matar shi ba. Me yasa ku ɗaura mishi aure? Yau ya zo ne? Ba wanda ya sa ku kai. Wani ne sarƙaƙƙen hukunci nake gaya muku. Idan ya zo ya sallama da ita, zo mu yi magana. An ɗaura aure daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, duka 'yan uwanmu sun tafi. Sai gaf an kusa zuwa, ko kuwa sai ya shigo tare da motar amarya, sai ya ce ni zan ɗau amarya ta. In ya ɗauke ta, in ya dinga wiwi wiwin ya ɓace, sai ku kai shi jakar magori. A yi magana mana. A'a, ai to musulunci ne muke ko maguzanci? To in ya ɗau matar shi bayan an ɗaura musu aure, me kuke nema? Ba kun damu da mugun abu sai kun je kun ga wannan manyan kujerun ba? To ku je ku ai tun ranar wasu ke karya mata gado. Karke zubar da ruwa, ya isa, ya isa, zai jika nan. Maza kulle.
Kina live ne.
Kina zama suna zuwa da kansu fa. Maza kuma muna nan dan Allah ya isa ki tsirar da ni ya sa shi dariya. Maza kuma yanzu za mu tashi, mu ma abin da muke, akwai abubuwa da suke kawo daruri wanda za a iya barin sallah ta dan wuce lokacinta.
Sai ma.
Akwai maza su kuma, salamu alaikum ango. A je yawon shan ti da daddare, ba da daddare suke sha ba, raga anko ake, da asuba suke tasowa daga masallaci. Allah ya sa baka cikin su. Haka kawai sai ki ga ƙartai kuma duk an yi wa miki gida. Kayan sayan bakin nan da aka kasu suke cinyewa mayu jarababbu. Kar a kwankwasa, kar a buɗe, in suka kwankwasa ma kar a buɗe. Allah ya tabbatar da alkhairi. Lokaci ne na sallah ya riga ya karato, saboda haka ki tabbatar cewa babu wanda ya fi a wajenki yanzu kamar mijinki. Haka Allah ya ce.
Shi kuma ya tabbatar cewa shi zai tsayu da haƙƙinki, kuma shi ne mai gidanki, shi ne uban goyonki yanzu. Bima faddala Allahu ba'duhum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ya ce fasalihat, mataye masu kirki, mutanen kirki, qanitati, wa'anda suke da tsoron Allah, hafizati lima hafizahullah, wa'anda suke tsare abin da Allah ya sa su su tsare. Saboda haka amarya, wato ɗauke hankalinta kuke yi ku biyun nan ta daina jin abin da nake faɗa ko? Na ce ku tambayi malamin ku ya karanta muku Ƙaruna da Annabi Musa. Annabi Musa na wa'azi, Ƙaruna ne yake gefe yake ɗauke hankalinsa. In ba za ku ji ba sai ku hana ta ji, to sadaƙallahu al'azim. Ai lokacin sallah ne ma yayi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi wa sallam. Ba ku Annabi salati ba? Jama'a, ku da kuke cikin ni'ima, cikin rumfa, ƙawaye ba 'yan makaranta ba ne, na ce ku yi salati. Ai ba za ki yi ba kike dariya, Annabi ba za ki wa ba Rabu ba. Barin taso. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah Ubangiji ka sanya wannan aure albarka. Allah ka sanya masa albarka. Allah ka sanya masa albarka. Allah Ubangiji ka hore wa ango abin da zai ɗau ɗawainiyar amaryarsa har izuwa ƙarshen zamansu. Allah ya ba ta iko ta yi masa biyayya da bata saba wa shari'a ba. Biyayya da ta saba shari'a ita ce biyayyar wa'azin Malama Juwairiya. Namiji duk inda ya kai, kar ki yadda ya neme ki ta baya. Ko me ya kai, saboda za ku zama wa fa'ilin wa maf'ulin bihi, duk azaba za a muku. Shi aka wa mutanen Annabi Lut, aka ɗau ƙasarsu aka kife, addu'a fa nake yi, aka biyo su da rajamu, dutsuna daga sama. Don haka daga an samu wanda ya yanzu hukuncin shi rajamu ne, ai ta jifan shi. To ta yaya sai da ka zo ka neme ta da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai ta ka ci amanarta? Da karatun ki karki yadda, no go area, karki yadda ita ba miki wannan waje. Wajen fitar ƙazanta ce, ba a yarda a nemi ɗa ta wajen ba, akwai inda za a nemi ɗa. Saboda haka la ɗa'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Allah isa mutumin kirki kika aura. Allah Ubangiji ya ba ku zuriya kyawawa, tsarkaka, waɗanda za su zama masu bin iyaye. Sa'annan kuma ɗalabar ilimi min ahadin ila lahadi. Iyaye su yi alkawari fa ba za ki daina karatu ba tun da Rabu ba ta daina ba. Duk inda na ji zan je nemowa. Kuma duk gashi nan a nan da yawa, gashi nan 'yan uwanmu malamai da suke ta karatu, mu ɗalibai ne. To su suna koyarwa, ni kuma ina nan ina nema. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Iyaye, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku yi wa Allah godiya ya raba ku da ita lafiya. Ashe Anti Dudu ce, ina ce uwani ce. Wa alaikum salam.
Muna bidiyo, muna bidiyo, mama na.
Amin. Allah ya saka muku da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa